A mai girma Sanata Adamu Aliero, lokacin shi a gwamna, kowa ya sani Aliero baka ma isa ka ce mai samu na wani ba. Duk wanda ya kaso ya sa shi zai sa, kuma ya yi mulki ne haka nan, kuma haka an ka bi shi, kowa ya sani.
Domin cin moriyar kwaskwararren kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999, kuna iya kawo mana ziyara a ofishinmu da ke Jika Plaza, Ahmadu Bello Way, Birnin Kebbi, hannun riga da Kabir Art and Design, domin ku tofa albarkacin bakinku ga lamuran da suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma. Domin ƙarin bayani, kuna iya tuntuɓar namba kamar haka: 07038149424. Mun gode.
Yake an yi zaɓe na ƙananan hukumomi lafiya kuma an ƙare lafiya. Kuma kai kanka ka sani zaɓen da an ka yi, ina ganin 21 local government da muke da su Kebbi State, babu kansila guda wanda aka nuna ma ƙiyayya ga hili wadda ta kai tautawa wadda aka yi min ni Faruku Soja. Domin duk wanda an ka ba kujera, to in ya ce bai samu, to shi aje kujerar. Daga bakin kansila, kwamishina, a chairman, duk wanda ya ce gwamna ya bashi wani appointment ko an bashi wata kujera ta gwamnati APC ya ce bai samu, to ni Faruku Soja ina kalubalanta ne shi aje kujera.
Kallonmu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar tamu, tashar IMS Online Television. Wato tasha ce mai ƙoƙarin kawo muku rahotanni waɗanda suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma ta yau da kullum. A yau za ku ji mu da shirin Siyasa Rigar 'Yanci tare da zaɓaɓɓen kansilan Nasarawan, Alhaji Faruku Soja. Sai ku biyo mu sannu a hankali domin jin yadda hirar tamu za ta kasance. Honorable Super Kansila, mune maka barka da shigowa wannan zaure.
Barka ka dai.
Masha Allah. Honorable, gashi Allah ya kaddari ka kawo mana ziyara a cikin wannan dandali, ko in ce wannan zaure namu. Duba da cewa kai ne zaɓaɓɓen kansila na Nasarawan. Amma wannan bai sa ka yi ƙasa a gwiwa ba, kuma wannan shine dalilin da ya sa har ka yi huɓɓasa, ka yi rata, ka tsere sauran 'yan uwan kansiloli waɗanda aka zaɓe ku lokaci guda. Muna gani, muna sane da dukkanin aikace-aikacen da kake yi, duba da cewa kai zaɓaɓɓe ne kuma al'umma suka zaɓe ka domin kai musu aiki. Menene dalilin da ya sa ka yi rata ka tsere sauran kansiloli 'yan uwanka?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddararsa ya ba mu damar an san wannan kira da aka yi muna, wanda alhaƙiƙanin gaskiya, kamar yadda kake magana cewa menene dalilin da yasa na yi rata cikin 'yan uwana, to ina ga tsakani da Allah, duk wanda ya san wa aka ce ma Faruku Soja, to ba zai mamakin ganin huɓɓasawar da nima al'umma ba, domin ni mutum ne ke wanda tun tashi na ina shawa in ga al'umma na cikin walwala, musamman talakawa, saboda ni ɗan talaka ne, na san wahalhalu iri-iri da na sha. Da ke ni da kake gani na nan, Allah ya sani na yi talla mai wanga na shahawa, wani mai da ake mai Eleganza. Ina zuwa kamfanin Eleganza in ɗauko shi, amma tana tura in je in ɗauko. Sannan na yi tallar shinkafa da wake, bisa kai na ka ɗauka ina zuwa ina talla. Sannan kuma na yi zuwa daji in yi haki in zo in sai suwa. Kuma na yi tallar kashu, in je gona wai can gaji na Jakolo mu so ta 500, sai mu zo mu samu naira 1000 ko 2000 ko 3000. So wannan shina cikin ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa a duk lokacin da na tuna wata ni'ima da Allah ya min, to zan wayoyo wa'annan al'umma, musamman su talakawa, da ɗan abin da Allah ya ba in taimaka musu.
Musamman yanzu da yake an yi zaɓe na ƙananan hukumomi lafiya kuma an ƙare lafiya. Kuma kai kanka ka sani zaɓen da an ka yi, ina ganin 21 local government da muke da su Kebbi State, babu kansila guda wanda aka nuna ma ƙiyayya ga hili wadda ta kai tautawa wadda aka yi min ni Faruku Soja. So kuma ni wannan bai sa na karya ba, saboda na san ita da ma gishirin ɗaukaka ta rayuwar duniya, in babu ɗaukaka, wai in babu adawa da sauransu, to babu ɗaukaka. Saboda yanzu kai da nake faɗa mu wannan magana, ai su waɗanda sun kai wannan abu 'yan adawa ne, ko haka ake kira ko? To ina faɗa ma akwai wasu mutane da sun kate ma bakin akwati suka zauna, waɗanda akwai mutum biyu waɗanda na riƙe huskar su, wanda su ina aikawa alherin su kai tsaye, wanda ni san Allah ya sa na yi musu ta hannuna. Ɗayan koyaushe na zuwa gidana. Sannan akwai lokacin da an hakore gidan haya, ya zo yana min complain an korai, kuma kuɗi na 50,000 na, amma yanzu yana 20,000, 30,000 yake nema. Sai na zo na ɗauki 30,000, yana ji na kuma ni saboda Allah, amma yana haɗi ne saboda duniya ta sani. Ni zo na ɗauki 30,000 nan bashi. Sai na biyu shi ko ya ce girman kai garan bangai da mutane waye, shi yasa bai sanar lura ta, wanda shi ya mance lokacin da Allah ya sa ina siyasa, Honorable Bello Yakubu Lisko mai gida na kenan, wanda mun siyasa da shi, kuma tare da shi Allah ya sa muka shigo jam'iyyar APC, that is 2014, tare da shi muka shigo jam'iyyar APC. To sai ya zo yana complain cewa yana son aiki, yana ji na kuma Allah ya sani. Sai ya faɗa Honorable Bello Lisko, ya ce to zai je Sokoto, amma Soja ka ɗauke shi ku je local government, duk abin da ya kamata a yi, a yi madadina. Ni tsaye bawan Allah na ya samu aiki, yanzu haka duk wata ana biya ne, ya sani na sani. To ina ga in dai kana iya tsaye ka samu tun ofa wadda zai ɗauki ɗawainiyar iya ne da komi, idan ka ganai cikin masu yi adawa, to wannan ba adawa ta ba, hasada ce.
Ba da jimawa ba, Honorable, muka ga cewa ofishinka wanda kake gudanarsuwa na matsayin kansila Nasarawa 1 ya ba da aiki, ko mu ce guraben ayyuka na personal assistant, musamman wurin yada manufofin gwamnati da kuma manufofin jam'iyyar APC. Me ya ja hankalinka wurin ganin ka ba da waɗannan ayyuka ga matasa?
E to, kamar yadda ni faɗa ma, ni kaga inda an haito, kamar yadda faɗa ma, na ce ma na yi ta abubuwa da yawa saboda matasa. Na yi harkar ƙwallo, ni coach nake na Fila National, kuma na wahala ga harkar ƙwallo sosai, wanda na yi suna cikin ƙwallo. Sannan ina ɗinki har gobe, yanzu haka ina kuma shago na yanzu na yin ɗinki, ɗinkin mata nake yi, wanda ɗinki guda ni shi za a ban 20,000, wani ma 10,000, wani 15,000, kowa ya sani. Na samu da ma sana'a ɗinki, Allah ya taimaka ni gina ni aure. So kaga duk abin da zai zo wanda za ka taimaki al'umma shi na a farin ciki na kuma shi a guri na. Lokacin da nake SA na mai girma gwamna, to wannan albashin ba zaɓe na an kai ba, ina ga wahala ta ni kuma aka ga ya kamata a saka da alheri. So amma yana da bambanci da wanga da aka zaɓe ka. Mutane sun bi ni, sun wahala, sun zaɓe ni. Da aka gama zaɓe sai ni shiga ofis, sai ni ga to bayan kuɗin da nake da bayan albashi na, akwai wani allowances da ni ga ana bamu wanda zai iya kama 40,000 zuwa 50,000. To sai na ga to misa wannan allowance din bayan aje shi gehe saboda in jawo wasu matasa. Idan 5,000 nake iya ba su duk wata, to ai na taimaki rayuwarsu, saboda wani 5,000 ma ya zai ma ya same ta. To shi yasa ni tsaye na ga ya dace bari in da wannan allowance ɗina domin in sake ne ga waɗannan matasan.
Daga cikin waɗanda ka ba ma takardar kama aiki, wato takardar zama a special assistant ɗinka, akwai mutum guda wanda bai amince da wannan takardar ba. Menene dalili, ko akwai dalilin da yasa bai amince ba?
Eto, shi Malam Gaddafi, gaskiya na lokacin da aka yi lalura na je na same shi, na ce mai ga abin da nake so, saboda na ɗan raba abubuwa kamar na yi SA media, na yi SA youth, na yi SA women, kuma na yi SA abin nan sport, domin hannu ya kai ko ina, saboda ban iya kai ko ina, Allah ya sani. Yau wato kowane su ya amsa kuma ya yi farin ciki, ya yana mai ji daɗi. Amma shi da na same shi, shi Malam Gaddafi wanda na ba SA on Islamic religion, sai ya ce to zai je shawara da sauransu. To kasan harkar siyasa, wanda shi nashi tunani, kuma ni wallahi ban ga laifi ne ba, Allah ya sani, kuma na fahimce shi. A nashi tunani ya ga kamar kila shina aiki federal da ya ce shina aiki federal government, kuma haka ne, yana aiki polytechnic. Ya ga cewa kamar kansila ya yi karanci wai ya bashi wato ba wai kuɗin ake nufi ba, a'a, abu ne za ka yi ma addinin ka.
Mu ni Allah ya sani na yi wannan ne domin an tahi wata walima, wani abu in aka gayyatan ko wannan in aka ganai zai je. Kuma da wannan lokacin da ya sa ya ce ba zai yi ba, sai wani abu ya shigo ni cewa to tunda shi ya ce ba zai yi ba, ba zan ma kuma da hankali na ma gehen nan ba, zai yi ƙoƙari duk abin da ya tashi gehen nan zai suke mayan malamai in tambaye su, kuma in sun gayyace ni zan je.
Ba da jimawa ba aka samu cewa kana yawatawa cikin gari, kana fuskantar matsalolin mutanen yankinka, kuma gwargwado kana kawo musu ɗauki. Shin wannan aikin da kake yi, gwamnati jiha ta baka kuɗaɗen da za ka yi wannan, ko cikin jikinka ne kake yin wannan aikin?
Ai ina gaya ma, duk abin da aka yi, ai gwamnati ta riga ta yi ma, domin duk wanda an ka ba kujera, to in ya ce bai samu, to shi aje kujerar. Daga bakin kansila, kwamishina, a chairman, duk wanda ya ce gwamna ya bashi wani appointment ko an bashi wata kujera ta gwamnati APC ya ce bai samu, to ni Faruku Soja ina kalubalanta ne shi aje kujera. Domin mu wannan abu da kamu da an kai, Allah ya sa gwargwado muna da hubbasawa muna samu, sannan kuma da mutanen arziki waɗanda suna aiki da musu muna alheri. Akwai wani, ba a daɗe ba, gabana aka kira shi, sai aka ce mai, shi ma kansila ne, aka ce mai, a ya aka yi mun ga soja na ta yawo ya taimaka wa mutane, amma kai baka yi, misa? Ya ce, a kai soja fa maroƙi na. So wannan kalma da ya faɗi sai ni ji daɗinta sosai, saboda idan ina iya zuwa in yi roƙo in taimaka ma al'ummata, to lallai na tabbata cewa ina kishin al'ummata.
Sannan daga cikin aikace-aikacen da kake yi, akwai aikin da aka yi ba da jimawa ba na yashi magudanar ruwa cikin mazaɓarka. Shin mutane suka yi wannan aiki, ko kai ka jagoranci mutane zuwa ga wannan aiki, ko kuma local government ce ta ba da dama a yi wannan aiki ƙarƙashin jagorancinka? Ya abin yake?
E to, wannan aiki da aka yi, tsakanin da Allah, babu inda local government tabban naira guda, kuma babu wani mutum gehe da ya ban naira guda. A na je na samu shi GM na Kuda, Aliyu Kuda kenan, muka yi magana da shi, ya ce min to abin nan fa gaskiya ba su da kuɗi yanzu, amma in ni zan iya yi abin nan zai kusan ina kusan 250,000 zuwa 300, in zan iya yi, to shi abin da an nashi zai ƙoƙari ya kawo mota in an gine a kwashi. Ya ce amma to in je in samu ita darakta ɗinsu in yi magana da ita, sai a zo a auna aikin, a sai a ji kuɗi ne. Kuma Allah ya taimaka, na je ni kirata, ta zo ta diba, aka diba, aka ce min ga yadda kuɗin sun hakama. Kuma daga ciki cikin ikon Allah na ji ina ɗayan iyawa, sai na ɗauki abina wanda Allah ya ban, sai na je ni, wanda su matasan da a wurin nan kansu, sai daga cikin su suka yi magana to da Allah aikin da zan yi, da Allah in samu wasu matasa na shiya in sa su domin su ma samu aikin da suka yi. Kuma haka aka yi, na samu wasu mutane can daban in tsohon gari, sai aka samu waɗannan yaran shiya nan mutum shidda aka sa su, da su aka yi aiki. Kuma da aka shiga aiki da su aka yi magana da su, kuma na samu kuɗin su na ba su.
Masu kallon mu da sauraro, kar dai ku manta kuna tare da wannan tashar, tashar IMS Online Television. Tasha ce mai ƙoƙarin kawo muku rahotanni waɗanda suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma ta yau da kullum. A bisa ga haka muke roƙonku da ku shiga ku danna mana subscribe, ku kuma danna alaman ƙararrawa domin ku ci gaba da samun rahotanninmu idan mun ɗaura. A Honorable, barka da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Gashi ba da jimawa ba jam'iyyar APC mai mulki ta ƙaddamar da 'yan takarkari tun daga matakin 'yan majalisun jiha, 'yan majalisun tarayya da kuma 'yan majalisun dattawa da kuma shugaban ƙasa da mataimakin shi. Shin me za ka iya cewa? Akwai wani tsokaci da za ka iya yi duba da cewa an samu wasu waɗanda suka ganin jam'iyyar APC ba ta yi musu adalci ba, inda suka bar jam'iyya? Akwai har zaɓaɓɓen ɗan majalisar wakilai, akwai kuma zaɓaɓɓen ɗan majalisar dattawa waɗanda suka fice daga jam'iyyar APC suka koma jam'iyyar PDP. Me za ka iya cewa game da wannan?
Eto, ai ita siyasa, Malam Yahaya, kamar yadda muka fara tun farko, ba zai mayu ba ne ka tara mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar zuwa 20 ba kai ma wani laihi in ka tahi ba da zaɓen mutum guda ba. Domin duk abin da an ka ce abu ne za a zo a yi zaɓe, a hidda gwani, a yi yadda ya kamata, dole wani sai a yi mai laifi, sai an yi kurakurai. Amma dai tsakani da Allah, bisa ga ƙa'idodin da an ka bi na siyasa wanda kowa ya sani, musamman mu fara daga shi tsaye ɗan takarar gwamna. A tun lokacin da aka fara siyasa 1999, kowa ya sani, kuma Mu 'yan Kebbi ne, ba tuwa mun kai ba, nan muke. A mai girma Sanata Adamu Aliero, lokacin shi a gwamna, kowa ya sani Aliero baka ma isa ka ka ce mai samu na wani ba. Duk wanda ya kaso ya sa shi zai sawa, kuma ya yi mulki ne haka nan, kuma haka an ka bi shi, kowa ya sani. Bayan Aliero ya ga mulki ne can, Allah ya sani, duk jihar Kebbi kowa ya ɗauka, hanni da kai daga magana mu DPP mun kai, daga baya kenan ma kuma DP, amma cikin jam'iyyar ANPP Gare Malam kowa shi ya kaso, ko mun yi amanna cewa Gare Malam za a sawa, amma Allah bai kaddar Gare Malam ya samu ba. Adamu Aliero da shi da Abba suka yi tsaye aka sa mai girma Sa'idu Ɗakin Gari ya zama gwamna. To kamin Ɗakin Gari zama gwamna, babu kalubalen da ba a huskanta jihar Kebbi ba. Wasu ma suna ganin jam'iyyar ba ta yi wato za a yi. Aliero ya hita ANPP ya koma PDP, kuma aka te aka samu mulki aka ci. So daga nan sai aka zo bayan an shiga ana mulki, Ɗakin Gari ya yi mulkin da yake ya fara da ba daɗe ba suka samu matsala. Aka zo Atiku ya zo ya zo an shi takarar sanata, kuma Allah ya bashi sa'a ya ci sanata. Aka zo takarar gwamna, Ɗakin Gari bai tsaye da Atiku ba. Ɗakin Gari ya ɗauko S ya ke tsaye. Guguwa ta zo 2015 kenan, lokacin ina tare da Bello Lisko, kowa ya sani ni an mutum na farko da Bello Lisko ya kira ya ce mu yau za mu hita mu shiga jam'iyyar APC. To Bello Lisko ga lokacin nan magana uwa yana ɗai nika ɗauki bisa ga tashi ga lokacin ta yadda aka yi ta rayuwar gadai. Ina jin magana sosai, shi ma shina mai adalci sosai, Allah ya sani. Kamin wani abu ya zo ya shiga tsakanin da shi na abubuwa na personal abin na interest kenan wanda ya to shiga. So muka zo, na ce mai to ya bari mu yi shawara. Kamin ya faɗa mu kuwa, ni ya fara faɗa mu wallahi. Na ce mai bai kamata mu shiga jam'iyyar APC ba. To sai ya ce a shiga za mu yi. So kaga bai mai gaddama ba, sai ta waye wai da daren nan ma da marici sai ya so tashi mutai ya ɗauko ci ce ya mulki baban shi ya ce mai te shiga jam'iyyar APC alheri ce. Ce tun da kayan mulki da baba kuma ya ce alheri ne, ni ma haka Allah ya da alheri ta. Sai ya ce in faɗa masa sauran mutanen gida, in faɗa musu, ce to mun yi matsaya tare da mai gida za mu shiga jam'iyyar APC. Kuma haka muka je muka samu Alhaji Sani Dododo da Zannan Gwandu da Alhaji wannan Honorable Abdullahi Hassan Suru da wannan Ataru Maccido, sun sani na sani, nan gidan Alhaji Hassan Suru bayan Ministry of Health nan mun ka shiga gidan nan. Zanna ma da ya ga Lisko kuwa ma yayi, ya ce Allahu akbar, Lisko karo APC, mun ji daɗi. Lokacin mai girma gwamna Sanata Abubakar Atiku Bagudu bai ko shigo APC ba, amma dai duk alamu suna cewa zai shigo. So kaga duk waɗannan abubuwa in ka tsaya ka dibe su na siyasa, duk yadda an kai dole a ɓata mu wani rai aka zo. Amma yanzu kaga mutane ta suka yi ai Atiku sun ka ɗauko sun haka kawo shi, bai zo ya daidai ba, gashi gashi gashi. So kaga sai aka zo wajen primary election, wanda kowa ya sani gwamna duk jiha, duk inda jiha take, gwamna shi a shugaban kowa ga jam'iyya. Aka zo gwamna baka kama gwamnan takara, aka yi amanna jihar Kebbi da gwamna da kowa da exco, ai matsaya tsaye da mai girma ministan shari'a Abubakar Cika Malami, kowa ya sani an yadda an yi komi. Mai girma shugaban kasa ya kira shi saboda wani aiki na kasa, kuma ya amince da kiran da mai girma shugaban kasa ya mai, ya je tafi. Aka dawo kuma cikin haka shi ministan yana da haƙƙi saboda shi ɗan takara, ya yi tsaye ya ce a sa shi wannan Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu a matsayin gwamna. Aka je aka yi primary election, kowa ya gani a primary election da an kai babu inda an kai magudi, saboda akwatuna an kai aka jera na kowace local government, kowace karamar hukuma. Kuma dokar zaɓe babu in ta ce wai in ka te zaɓe baka iya rubutu ba wai dole sai rubuta ma, wai dole sai ka rubutu da kanka. Abin da ya kaso dai ka faɗi wanda haka so. Mutane ka da kansu muna tsaye suna faɗin cewa Ƙauran Gwandu, Ƙauran Gwandu. Haka an kai primary election an ƙare. So kaga idan gehen gwamna wani ya ce an yi ba daidai ba, to bai adalci ba. Saboda abin da rashin adalci, shin primary election ɗin gashin an yi shi ko ba a yi ba? An yi. Sannan delegate da aka yi da komi, gwamna shi a gwamna, gwamna shi adda hakken shi duk abin da ya kason shi.
Wai wasu suna ganin cewa ko da ƙuri'a guda ce ya kamata a ce 'yan takarkarin sun samu, musamman shi Dr. Yahaya, wanda yake shine Senate Majority Leader, kuma EXCO waɗanda suka yi zaɓen gwamna akwai su cikin yankin shi na Argungu. Mutane suna mamakin cewa ko da mutum guda bai samu ba, menene dalilin haka?
To gaskiya ni na tsaye wurin nan, kuma ni na ga abin da ya faru tsakanina da Allah, ban ga mutum guda wanda ya to ya ce a bashi ya zaɓi Mallamawa ko a zaɓi Mallamawa ba. Duk wanda ya to cikin su sun haƙa Argungu Local Government gaban ido na kwattoho, sai dai ya ba ciyaman na Argungu Local Government, shi agent na abin nan na Ƙauran Gwandu shi aka ba, saboda shi ma mallama shi da agent ne, amma ban ga mutum ga wanda to ce wani abu inda kamar an tada rigima, wani to ce ga wanda ne kaso, ga wanda ne kaso. To kaga abin ta nuna kenan, su suna biyayya ga shugabanci, saboda shugabanci an zauna a yi tifaƙin cewa Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu shi a solution ga jiha. To kuma kowa bai son kuri'a ce ta kauce ba zuwa ƙaura ba, musamman su delegate ɗin, don delegate idan ya toye ba su ya zaɓe wanda ba ƙaura ba, za a ga cewa kamar za a tsalgai ya yi abin da ba daidai ba. So zaɓe na aka yi na haka, aka yi na gwamna haka, aka yi na sanata shi mai girma gwamna haka, aka yi na Dr. wannan Bunza haka, aka yi Professor Bunza haka an kai nashi, sai shi baban gida Gulumbe shi ma haka aka yi nashi. Duk yan takarkarin mu gaba da aka tsaye haka an kai su, babu wani wajen da an kai magudi ko an ka ce a'a wai an canza primary saboda wani. A'a, zaɓe na aka yi, kuma waɗannan mutanen da a cikin list na nan Birnin Kebbi kuma suna a Abuja da suna an kai, ba wasu mutanen aka kawo ba, hakan nan an kai. Sannan al'adar siyasa babu yadda aka yi ka ce kana ɗan siyasa na ƙwarai ka shigo jam'iyya ka ce wai dole ni a matsayina na wanda ɗan siyasa na ƙwarai kuma ina saboda talakawa, wai dole sai na samu takara. Yanzu misali, bara lokacin su dododo su ne ke abin nan, su ne shugabannin jam'iyyar APC. Na sai fam da kuɗi na, na yi takarar kansila. Hana na sai fam abin nan interest of abin nan, amma nomination form da ni zo ƙarshe ci an kai ko ganne ka in ni ji har banki an ka harami in sai form, kuma ni hankuri babu ni addu'a ni ce Allah shi isa, ban ce haka nan ba. To ire-ire na Ba jam'iyya ba.
Kuma baka bar jam'iyya.
To ire-ire na mun kai mu 3,000 da wani abu wannan san mun sai form nan cikin jihar Kebbi, kuma muna nan mun ka tsaya mun kai adalci, mun ka bi jam'iyyar mu. To yanzu idan kai ka ce wai ka bar jam'iyya don ba a sa wanda haka so ba, to dama ba jam'iyya haka so ba, aljihunka na haka wa, tallanka na haka wa. Magana wangata misuwa ne wannan jikan jibo na cewa kowa na yi saboda gumi gumi ita aka wa, amma in dai kana yi rice, amma in dai kana yi saboda talakawa, to kakka ce dole dole wai sai na tsaya takara. Ka gane? Ni yanzu cikin ikon Allah akwai wani babban mutum, lokacin da an haka wani takara ya ji ya samu mai gida minista, ya ce mai gaskiya soja girman kai gare waye waye, kuma ko da ka maganan nan kamin ya faɗa minista ni ya bugo mu waya, wallahi wallahi in ba ai haka ba Allah ka san wajen ga lahiya. Ya ce dan mi za ku yadda ina bai samu kuɗin takara kaza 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 kaza, mi an wani wannan yaron kaza kaza kaza, ba abin da bai faɗi ba, kuma ban mutum na kuma ya cin gwamnati ga yanzu ban son in faɗi suna ne. Wallahi haka mun kai da shi, ran ya ɓaci don bai san ni aka waya da ni ba. Ya faɗi surutai da ya kusa da ɓatanci, ya ce ina boyar sani wanda ni na san ina boshi mai gidana ne, amma wallahi ko da an kallo takara ta ciyaman iya na mazaɓa ina gida zaune iske ni, ya ce ka yi takara ɗaya, ka yi takara biyu, ka yi takara uku, duk ban baka ba, an yi ɗan tilli ka bi mu, an yi yadda ba ka bi mu. To yanzu mu wanga lokaci wallahi babu wanda muka sai mana takara in ba kai ba. Nace to ciyaman Allah ya saka zama alheri, kuma haka aka yi, kowa ya sani. To ka gani yanzu wayancan takarkarin da ni har sau biyu, misali wai har sau uku, inda ban samu ba kuma ba son APC ne kai ba, sai in hita, kowa ya sani. To mu muna yi saboda talakawa ne, kuma mu talakawa su a gaban mu, musamman waɗanda ba su da ƙarhi ga jikinsu, kama ma'ana masu ƙananan sana'o'i. Duk lokacin da Allah ya horo dan wani abu duk da yake, za mu je da abin nan mu taimaka musu domin san cewa ana mulkin demokuraɗiyya ba mulkin soja ba.
To jama'a masu kallon mu da sauraro, gashi mun koro hira kuma lokaci na son yayi muna halin nasa. A bisa ga haka za mu ce Honorable, kana da ƙiƙa guda, da me zaka kulle?
Eto al'ummar mazaɓar Nasarawa 1 gabaki ɗayansu, da wanda ke PDP, da wanda ke APC, da wanda ke APGA, da wanda ke PRP, da wanda ke komi, a mataki na ward nake magana, ba na jiha ko wani ba, matsayin da nake kenan. To ina kiran gaba ɗaya mu zo mu haɗa ƙarhi da ƙarhi domin mu ciyar da al'ummar mazaɓar Nasarawan gaba. Ni da wanda ya zaɓe ni, ni Faruku Soja, da wanda ya ce ni girman kai garan, da wanda ya ce ka, duk wanda ya min ƙazahi ko sheri ko wani abu, wallahi wallahi na yahe mai haga Allah. Kuma ina neman wanda shi ko ganna ba daidai ba, to Allah shi yahe min. To Allah mutane su mu haɗa kai mu ciyar da al'ummar mazaɓar Nasarawa gaba domin mu gudu tare mu tsira tare. Allah Ubangiji ya samu dace.
To masu kallon mu da sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A bisa ga haka nan za mu dakata mu ja labulen wannan shiri. Muna roƙonku da ku shiga ku danna muna subscribe, ku kuma danna alaman ƙararrawa saboda ku ci gaba da samun rahotanninmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.